الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki da ya haɗa mu a wannan yammaci ta Talata, daren Laraba, yammaci ta Litini, daren Talata, daren 22 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1446, wanda nawa muke ga wata yau ne na Turanci? 20 da daren 27 kenan ga watan 8 na 2024 miladiya in ya tabbata haka. Mun saba haɗuwa a wannan masallaci namu mai albarka, masallacin da tunawa da mai girma marigayi Sarkin Kofan Zazzau, Allah ya ƙara mishi rahama, domin karatu a cikin wannan littafi mai suna Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin na babban malamin musulunci a Sheikh Wahid bunu Abdussalam Bali hafizahullahu ta'ala war'a. Wannan kuma shine darasinmu na 15, haka ne? Na 17 cikin jerin darussan da muke gabatarwa a wannan littafi mai albarka. Kuma muna karatu a cikin Kitabul Adhan, inda yau za mu tashi a babi na 7 da malam ya buɗe a ƙarƙashin wannan littafi ta da yake mana karatu akan kiran sallah da falalan kiran sallah da irin tagomashi da lada da alkhairi da Allah maɗaukin sarki ya tanadar ma masu wannan sana'a na kiran sallah, ma'ana ladanai.
Amma malam, kafin mu ɗora, an yi matashiya daga wannan lamba na
Eh. Na nawa?
Aqbala hatta yahdira bainal mar'i wa nafsi.
Na'am?
Yaqulu
Ban ji ba.
Dan tashi daga nan mana ɗan baya kaɗan malam.
Wajen ina?
Aqbala hatta yahdira bainal mar'i wa nafsi. Yaqulu kaza wa kaza.
Na nawa kenan?
Malam.
Na nawa kenan?
Na biyu kenan ko na shida.
Na shida?
Lamba na uku.
Namba na hadisi na shida?
Eh, lamba na uku. Ga can ya ba da lamba na uku. A cikin hadisin na shida.
A cikin hadisi na shida.
Eh, ga nan ya yi.
Hadisin Abu Huraira kenan?
Eh, a Haka, hadisin Abu Hurairah.
Wanne? Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza nudiya lis-sala.
Eh, nan aqbala hatta yahdira bainal mar'i wa
Okay, na gane. Na gane da ya ce wa idza thuwiba.
Na?
Idza thuwiba, fa idza thuwiba, idan ladan ya fara iqama, Adbar, sai shedan ya juya baya a guje. Fa idza qudiya at-tathwibu, in ya gama yin iqama, aqbala, sai ya dawo cikin masallaci, hatta yakhtiru bainal mar'i wa nafsihi, har sai ya rinka cakuɗa tsakankanin mutum da ran shi, yana cakuɗa mishi sallan da tunanin duniya. Ya qulu uzkur kaza wa kaza, yana cewa ka tuna kaza, ka tuna kaza, ga ma kaza ka tuna shi. Malam yakun yazkuru, hatta irin abin da bai da bukatan ya tuna na tunanin duniya da abin da ba cikin sallan yake ba. Hatta ya zillar rajulu in yadri kam sallah, har sai mutum ya wayi gari ya ma manta ma raka'a nawa yayi. Fa idza lam yadri ahadukum kam salla, idan ɗayanku ya zo yana sallah sai shedan ya zo ya cakuɗa mishi sallan shi, ya zama ya sanya shi tunani har ya zama ya cakuɗa mishi ya rasa gane raka'a nawa yayi a sallan nan, thalathan aw arba'an, uku yayi ko huɗu, falyasjud sajdatayn wa huwa jalisun, sai ya gina a matsayin uku yayi, sai ya ciko, idan ya gama sai ya sujjada biyu bayan ya idar da sallah. Ya fito yanzu? Mala ya ce sabi'an, babi na bakwai, al'adhanu najatun li sahibihi minan nari. Mala ya ce kaga kiran sallah rabauta ne da samun tsira ga mai kiran mai sana'an kiran sallah daga azaban gidan wuta. Mana albishirin kula danai, wannan hadisin ko babin da malam ya kulla a nan gurin yana muku albishir da cewa dukkanin wanda ya zama sana'an shi ya zama kiran sallah ne, kiran mutane ne, to wannan dalili da cikin dalilan da Allah madaukin sarki zai tseratar da shi daga shiga gidan wuta. Allah ya kare mu. Mala ya ce wa rawa Muslimun an Anas bin Malik qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yughiru idha tala'a al-fajr wa kana yastami'u al-adhana, fa idha sami'a adhanan amsaka wa illa aghara. Fasami'a rajulan yaqulu Allahu akbar, Allahu akbar. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على الفطرة. ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خرجت من النار. فنظروا فإذا هو راعي معزا ko mi'za. Malam ya ce rawa Muslimun, al-Imam Muslim ya ruwaito hadisi an Anas bin Malik, isnadin hadisin tana tukewa zuwa ga sahaban manzo Allah sallama Anas dan Malik, Allah ya kara mishi yadda. Mun sha karatu akan wane ne Anas dan Malik a wannan littafi. Qala Anas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yughiru, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana afka ma mutane ne idza tala al-fajr, idan alfijir ya fito. Wa kana yastami'u al-adhana, manzon Allah sallama yakan tsaya a bayan gari, yakan zauna a bayan gari da shi da sojojin shi kafin su afka ma wani gari ko wani ƙauye da yaƙi da jihadi. Fa'iza sami'a adhanan, da zaran an ji kiran sallan subahi lokacin da alfijir na gaskiya ya fito, amsaka, sai ya kame daga afka ma waɗannan mutane wannan garin yaƙi, saboda an fahimci cewa ko an gane cewa musulmai ne a cikin garin. Wa illa, amma in har alfijir ya fito, har ya zama alfijir ya kusan tafiya ko ya tafi ba a ji alama na sautin ladani ya kira sallah ba, to alama ne cikin alamun da ke nuna cewa wannan garin gari ne na arna, gari ne na kafirai. Wa illa, in ba a ji kiran sallah ba, a gara, sai manzo Allah sallama ya afka musu da yaƙi. Fa sami'a rajulan yaqulu, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je bayan wani gari da nufin za a afka musu.
Da lokacin sallan subahi yayi, sai ya ji wani mutum yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mafi girma, Allah mafi girma, alaman yana kiran sallah. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ji wannan kabbarbari sai ya ce alal fitra, eh lalle wannan yana kan musulunci, yana kan shiriya. Thumma qala, sai wannan ladanin ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mishi ko yake cewa kharajta minan nari, ina maka albishir ba ka ba wuta, an tseratar da kai daga gidan wuta, ka fita cikin list ɗin 'yan gidan wuta. Fa nazaru, ko da suka shiga cikin gari su duba su ga wa ke kiran nan, kiran sallan nan, fa idza huwa ra'i mi'za, sai ga shi ashe mai kiwon awaki ne, mai kiwon tumaki ne, shi ya kira sallah a wannan lokaci. To wannan shine tarjaman wannan hadisi. Amma mu sake komawa kala karo na biyu, mu ɗauki darussa da ya kamata mu ɗauka a cikin hadisin. Anas ɗan Malik Allah ya ƙara mishi yadda ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yughiru idza tala'a al-fajr. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance a galibi in kaga hadisi ya zo da kana, to wannan malaman hadisi suka ce yudillu ala dawam. Duk lokacin da kana ta zo to tana nufin manzo Allah sallama ɗabi'an shi kenan, haka ya ɗabi'antu da shi. A galibi in ka ji an ce kana Rasulullah sallama ya ƙulu kaza ko ya fa'alu kaza, ana nufin a rayuwan shi in dai wannan munasabar ne, wannan din ita ce sunna. To a nan gurin Anas zai ba mu labarin rayuwar manzo Allah sallama musamman a lokacin da zai afka ma wasu gari, wata alƙarya, wasu jama'a da nufin ya zama a je a yaƙe su don ba su amsa sunan musulunci ba, ba su karɓi da'awa ta musulunci ba. To sai Anas yake cewa ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi ne yugiru, yana afka ma mutane ko yakan je dan shirin afka ma mutane a yaushe? Idza tala al-fajr, a lokacin da alfijir ya fito. Wannan yake nuna ashe ba wai sai da alfijir din ne za a je bayan garin ba, a'a, za a shiga eriyan yanayin garin tun farko-farkon yammaci, sai a je bayan garin, bayan ganuwa, bayan badalan garin, sai a kwana. Amma da zarar lokacin da aka ce gashi lokacin subahi ya zo, lokacin alfajru sadiq, lokacin da shine lokacin kiran sallan subahi, to a lokacin za a farka sai a natsu a kasa kunne daga bayan wannan garin, a ji za a ji sauti na kiran sallah, a ji za a ji yekuwa da ke nuna cewa akwai musulmai a garin ko babu. Idan aka je yekuwan musulmai kamar yadda za mu ji, shikenan sai a shiga, sai a gaisa, sai a yi ta'aruf, sai a ba su karatu da ilimi, a yi musu da'awa, sai a wuce garin gaba. Wani lokacin har a aje wasu rikicin sahabban a ce to ku zauna nan ku karantar da mutanen garin, sai a ƙara gaba. Amma idan aka je bayan badalan wani gari, lokacin kiran sallan su baye yayi ba a ji ba, yana nuna da cewa ba musulmai a garin. To me ke faruwa? Kawai sai dai afka musu. Mun gane maganan? Saboda musulunci cikin hanyoyi da ya nuna mana na kai farmaki akwai lokacin me? Lokacin subahi. Allah maɗaukin sarki ya faɗa a ayoyi da yawa, ga guda biyu na iya kaina. Na farko faɗin Allah maɗaukin sarki wal adiyati dabaha falmuriyati qadha falmughirati me subaha. Wal adiyati dabaha, Ubangiji ta'ala yayi rantsuwa da jerin wasu dawakai, ingarman dawake waɗanda suke su sun ƙware wajen iya sarrafa kansu a lokacin da ake filin daga.
Su ne al'adiyati dabaha. Wasu malaman suka ce su ne irin dawakan da akwai dokin da za a ga idan yana tafiya ko yana gudu, za a ga yana fitar da wani kuka a cikin shi. To wannan shi ake kira da dabahan. Mun gane maganan? Za a ga in yana gudu yana fitar da wani kot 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 a cikin shi ko wani abu makamancin haka. To irin wannan doki da yake fitar da wannan shine a dabahan din. Falmuriyati qadaha. Allah ya rantsuwa da rundunan dawakan da idan suna gudu a wajen yaƙi, za ga suna gudu, idan suna gudu da kofatansu da a dutse, sai ga kofatan kamar suna ƙyasta wuta. Shine falmuriyati qadaha. Sai ya ce falmughirati subaha. Allah ya rantsuwa da sojoji da in suka tashi kai farmaki ga kafirai, to in sun tashi kai farmakin sukan kai farmaki da sassafe ne. Shine subahan, da sassafe suke zuwa. Kaga wannan ayan ya nuna mana hanya ta farko cikin hanyoyi da idan za a je kai farmaki a addinin musulunci ga lokacin da ake zuwa. Sannan Allah madaukin sarki ya faɗi da ya ɗauko ƙissan wasu annabawa da yanda Allah ke bawa ko yake ladabtar da annabawa in sun tashi kai farmaki, yake cewa fa idza nazala bi sahatihim fasa'a sabahul munzirin. Daga lokacin da kaga aka wayi gari a filin dagansu a cikin garinsu, to sai Allah ce fasa'a sabahul munzirin. Daga lokacin safiyan waɗannan wanda ake ɗaga ma ƙafa, daga lokacin safiyan nasu ba za ta yi kyau ba. Ma'ana sai nuna hanya da inda da lokacin kai farmaki a musulunci shine wani lokaci? Lokacin sassafe. To kaga wannan magana ne na Alƙur'ani, na ga lokacin da ake zuwa, ga lokacin da ya zama har Allah ya rantse da wannan lokacin. To sai ya zama gashi manzo Allah sallama ya bi wannan nasiha na Alƙur'ani, shi ma sunnan shi kenan. Na kana Rasulullah sallama yughiru, manzo Allah sallama ya kasance yana afka ma mutane ne, yana afka ma rundunan kafirai idza tala al-fajr, daga lokacin da alfijir ya fito. Idan alfijir ya zo ya fito aka ji shiru ba a ji kiran sallah ba, to daga lokacin alama ne cikin alamun da ke nuna maka mutanen da suke zaune a wannan gari ba musulmai ba ne, ba muminai ba ne. To dama da'awan a baya ya zo musu sun ƙi karɓa ne, to sai ya zama sai a afke su da yaƙi, a je a far musu. Dan aka ce an shigo gari da sassafe, ai kaga ba su da wani ma shirin kwanakin yaƙi, kwanan yaƙi da shirin tanajin yaƙi, kafin ma su tattalo wani shiri nasu an riga an gama da ƙarfinsu. To wannan shine sirrin. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Shi yasa zaka ga ka gode ma Allah, kuma muna ƙara ma gode ma Allah in kana gari na musulunci irin garin Zaria, malam ka jin an ce lokacin sallan subahi yayi, in ka tashi amsa kiran sallah zaka rasa na wani masallacin ma zaka amsa. Can an kira, can an kira, can ana kira, can ana kira. Wannan ni'ima ne na musulunci. Ba za ka gane wannan ni'ima musulunci ba ne sai kana yawo, musamman kana yawo a garuruwan da ba musulunci. Nan za ka gane ashe kai ka zauna ma kawai ka ji wannan kiran sallar ni'ima ne na musulunci. Akwai garin da in ka je sai kai shekara da shekaru baka ji kiran sallah ba. Ƙarkenta in ka ji kiran sallah ƙila ya ku ya ku ne, ko a ɗan ɗakin ku ko a ɗan masallacin da kuke rabewa ku yi sallah, nan kawai za ka ji kiran sallah. Amma banda ban ba za ka ji wani alaman musulunci ko wani shelan akwai musulunci da musulmai a garin ba. Musamman Allah ya maka gamdakatar kana fita sauzan ɗin nan, kudu kudun nan, a wannan za ka gani ba ɗaya ba biyu ba. Dalili cikin dalilai da na tafi Osun na ɗauki wannan darussan. Kaga Osun akwai musulmai, akwai Yarbawa musulmai, amma sai ka zauna a garin ka rasa gane wai yaushe ne subahi zai yi, in ba inda aka sauke ka yana da alaƙa da masallaci ba, amma ba za ka gane wai ga wani lokacin sallah yayi ba. Zuwa na biyu zuwa uku Akwa Ibom, inda nake zuwa mai daura daban, hotel ɗina inda nake daban.
Don haka in na je na ji kiran sallah, to na je wajen daura ne kuma lokacin sallah ya, ko na je muhadara ɗaya daga cikin masallatan da na je muhadara, nan ne kawai zan ji. Amma idan ina ɗakina ne, ai haka nan sai dai in ƙiyasta, in kimanta, in sallah. To da Allah ya taimake ni sai ya zama in ina so in sallah ne kadai sai dai sallan azahar da la'asar. Amma sauran sallolin duk lokacin ina da schedules na karatu. Ƙarfe 6 za su zo su ɗauke ni, sai mu je mu muhadara ɗaya daga cikin masallatan garin, ko wani local government ko cikin local government ɗin garin. A duk lokacin da na je, to kullum akwai garin da local government da zan je mu je mu muhadara. To kaga zan yi magriba a wajen, zan yi muhadara, kuma zan yi isha'i a wajen. To kaga a nan zan ji kiran sallah. Sannan na biyu, bayan sun dawo da ni hotel ƙarfe 8, to daga ƙarfe 8 zuwa 9, zuwa 9:30, 9:30 daidai za su zo su ɗauke ni. Sai mu je masallaci na inda nan muke dauran. Ita kuma dauran mukan fara ta tun daga ƙarfe 10 dare ne, ba za mu tsaya ba sai ƙarfe 5 ɗin subahi. Kawai karatu ake ci cikin daren nan. A haka za mu yi littafai 8, 7, kuma kowane littafi sai mun yi awa 1 a kan shi. Minti 45 za mu zuba karatu a guje, kuma minti 15 mu tattauna tambayoyi, sannan mu ɗauko wani littafin. Daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 5, hutunmu minti 15 ne kawai, daga ƙarfe 1 zuwa 1 da kwata, daga nan mun gama hutu. To kaga wani lokacin idan har na kai ƙarfe 5, kaga za a kira sallan subahi a wajen, sai in zauna in subahi. Amma akwai lokacin da bana subahi a wajen, ƙila dalili cikin dalilai ya sa na tashi 4:30, ko jikina ko na abu. To in aka ɗauko ni aka dawo da ni hotel, to sai dai fa in zauna in ta wani abin, ina haƙuƙurtar da kaina har lokacin sallan subahi yayi. Amma sai dai in duba agogona, amma ba zan ji kiran sallah ba, dan yana yi nesa da su. Sai in sallan subahi na a ɗaki na, sannan in kwanta bacci. To amma in kana gari irin na Zaria fa, kiran sallan ma sai ya tashe ka. Amma in kana kaiwa da komowa irin wannan, ba za ka san, ba za ka gane wannan ni'iman ba. Haka mu gode ma Allah. Mana inda a ce manzo Allah sallama ya taso da rundunan yaƙi yana zuwa bayan ƙofan doka za a ji Zaria, ai ka san malamin riga mun wuce wajen. Kiran sallah ga yanan kowane kara kala za ka ji, da na saurayi, da na tattijo, da na tsoho, da na murya mai daɗi, da dai ga dai nan dai ka ji wani kiran sallan ka je ta fita, wani kiran sallan ka ji anya ma wannan an kira ta za ta zo, ta ma gane ita ake kiran. To amma dai me aka kira? Sallah. Ni'ima ne wallahi. Da yawa daga cikin waɗanda suke rayuwa inda ba inda muke ba, ba su san wannan ni'iman ba. Ka gode ma Allah da Allah ya ije ka a garin Zaria. To kaga wannan kawai na ɗaya daga cikin dalilin da ake ma gari fentin musulunci da imani da sallah da kuma akasin haka. Ma'ana kai ka san in dai ka zo kana ƙyasta good a garuruwa, to kana zuwa gari irin Zaria in ka ji wannan dole good ɗin ma za ka ba su na ƙarke ne. Garin da ya zama suna da ƙasa da raya kiran sallah irin wannan, sai a bata makinta daidai da ita, har ka je garin da ba za ka ji kiran sallah ba, ballantana alaman kiran sallah. To sai Anas ya ce manzo Allah sallallahu ya kasance yana afka ma mutane ne idan alfijiri, ma'ana alfijiri yayi, to sai a sa kunne a saurara. Wa kana yastami'u al-adhana, ya kasance yana sauraron jin kiran sallah. Fa in sami'a adhanan, idan ya ji kiran sallah, amsaka, sai ya kame daga yaƙin su. Ya zama suwaye a garin kenan? Musulmai a garin kenan, to ba za a yaƙe su ba. Wa illa, amma aka ɗan tsaya jim kaɗan ba ji kiran sallah ba, to a gara sai ya afka musu, a afka musu da yaƙi. To wata rana cikin wannan ɗabi'a da hali da sunna na manzo Allah su sallama, sai ya je bayan badalan wani gari, wani alƙarya. Fa sami'a rajulan yaqulu, sai ya ji wani yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar. A yaushe? A lokacin su bayi.
An sa kunni a ji alaman kiran sallah, kawai sai aka ji wani ya ɗaga murya yana kiran sallah, yana Allahu akbar, Allahu akbar. Me ma'ana Allahu akbar? Me fassarar shi? Yawwa, ka san wani an ce fassara Allahu akbar sai ce Allah mai girma. Wane mutum? Ba Allahu kabir aka ce ba, akbar aka ce, afdalu tafdil. Allah mafi girma, Allah mafi girma. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da jin wannan sai manzo Allah sallama ya ce alal fitra. Eh, lallai wannan yana kan tafarki, yana kan musulunci, yana kan abin da aka halice shi da shi, ma'ana musulmi ne. Thumma qala, sannan sai shi wannan ladanin ya sake cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Mana ina shaida babu abin bauta mafi cancanta da gaskiya sai Allah, ina shaida babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da jin wannan maganan sai manzo Allah sallama ya ce kharajta minan nari, ina maka albishir, ka fita baka cikin list ɗin yan gidan wuta. Saboda ya faɗi me? Kalman tauhidi, kalman shahada, kalman da idan Allah ya yi maka gamdakatar ka cika da ita baka ba wuta. Mun gane maganan? Kharajta minan nar, ka fita cikin list ɗin yan gidan wuta. To kaga wannan albishir ne da yake maladanai da kullun sai sun ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Kuma shine dalilin taken babin da cewa al'adhan, kaga kiran sallah, najatul li sahibihi minan nar, tana tseratar da ma'abocin ita daga shiga gidan wata. Me dalili? Kaga ga dalilin. Saboda a kiran sallah, mai kiran sallah yakan ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Saboda girman wannan kalman da faɗin ta yayi da shelanta ta da yayi da gaskiyan da abin da ya faɗa a kanta, sai mazama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kharajta minan nar, ka fita cikin list ɗin yan gidan wuta. Fa nazaru, sai suka waye gari bayan ya gama kiran sallah, sai aka shiga domin a ga waye mai wannan kiran sallah. Fa idza huwa ra'i mi'za, suna zuwa sai suka ga mai kiwon awa, mai kiwon akuya ne. Ma'ana wani ne ma shi kadai a filin shi, a cikin dajin shi, ya kwala wannan kiran sallan, ya iƙama, ya sallan shi shi kadai. Mun gane magana? Ma'ana ba ma cikin mutanen garin ba ne. Shi wanda ya kira sallan shi ake magana a kai, ba a zo magana a kan garin ba. Malamai sun yi magana biyu akan ita garin. Suka ce a'a, garin na musulmai ne, shi wannan yana cikin garin ne sai ya fito farauta, sai kuma lokacin sallan su ba sallah yayi na subahi sai ya kira sallah yayi kama. Mun karanta hadisin da ke nuna haka. Mun gane magana? To kaga shi ya ce ci me sauran mutanen garin, saboda gashi an ji kiran sallah. Mun gane magana? Wasu malaman suka ce a'a, shi ne kaɗai musulmi, amma sauran mutanen garin ba musulmai ba ne. To dama a lokacin da ya zama kaga musulunci ya yaƙi gari, zai yaƙi gari ne in ya zama garin an kai musu musulunci sun ki karɓa. An ce su biya jizya suka ce ba za su biya ba. An ce su tashi su bar garin suka ce ba za su tashi ba. To yaƙi ya zama wajibi ya hau kan waɗannan mutane. Amma aka kai musulunci suka karɓa, shikenan ba maganan yaƙi. Asima maluhum ko amwaluhum wa dima'uhum, dukiyansu da jininsu duk ya zama ya shiga cikin isma ta musulunci. A'a, garin an kai musu saƙon musulunci sai suka ce ba za su musulunta ba, amma dai sun yadda za su zauna a ƙasan Allah su rinƙa biyan jizya. An san jizya ko? Jizya wani kuɗi ne da za a yanka ma wanda aka kai musu da an musulunci suka ce ba za su biya, ba za su karɓi musulunci ba. To sai a ce ai ƙasan da kuke zaune ba naku ba ne, na Allah ne. Don haka za ku rinka biyan hayan kuɗin ƙasan da kuke da kuɗin iskan ƙasan da kuɗin ni'iman Allah sai kun biya musulmai. To in suka ce za su rinka biya, shikenan duk shekara ko duk wata sai a tura sai a karɓo wannan dukiyan, kuma daga nan sai a rubuta yarjejeniya na zaman lafiya tsakaninsu da musulmi. Daga lokacin waɗannan sun zama Kafiran mu'ahada, ma'ana kafirai ne amma akwai alkawari na zamantakewa, na yarjejeniya na zaman lafiya tsakaninsu da musulmai. Mun gane maganar? To idan ya zama kafiran mu'ahada ne, to kaga su ba musulmai ba ne, amma sun yadda za su ringa biyan jizya. To musulman da wanda ya musulunta a cikinsu kuma ba za su takura mishi ba. To su ma dan ba a ji kiran sallah ba, sai aka ji wancan musulmin ya kira sallah, sai aka zo, to su ma ba za a taɓe su ba. Kun gane magana? Shi sa wasu malamai suka ce wannan ana maganan ƙasan musulmai ne, shi wannan ne ya fito mai farauta sai ya kira sallah, sai ya ceci sauran garin, sai aka shiga aka yi ta'aruf, aka ci gaba da da'awa. Wasu malaman kuma suka ce a'a, ƙasan ba musulmai ba ne, sai dai shi wannan musulmi ne a garin, amma dalilin kiran sallan nan da aka shiga sai aka gane kafiran mu'ahada ne, sai ba a yaƙe su ba. Mun gane magana? Wannan shine maganganun malamai da suka yi akan hadisin. To kaga cikin abin da za mu ƙaru da shi a cikin hadisin shine falala da daraja na kiran sallah da kuma ladanci wajen kiran sallah, da cewa mai kiran sallah yana da wannan zuman da aka ɗosana mishi a baki na duk lokacin da ya zo zai kira sallah ya kyautata niyyan shi, to duk lokacin da ya faɗi ashhadu an la ilaha, yana faɗin Allahu akbar, Allahu akbar, to a lokacin an tabbatar da cewa shi musulmi ne, shine alal fitra. Duk lokacin da kaji ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, to da hadisin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi shaidan cewa ya fita daga cikin jeren giya 'yan gidan wuta. Mana an ka gan shi a gidan wuta, to wani goguwa ne ta kai shi, amma ba wannan sana'an ne ya zama ba a cika mishi ba. To wannan kaga yana da nuna falala da daraja da martaba na sana'ar ladanci na ladananmu. Allah madaukin sarki ya karɓa mana, ya kuma ba mu, ya ba su, ya ba mu ikon yi don shi, kuma Allah ya karɓa mana. Mana wannan hadisin za mu ƙaru da fa'idoji masu yawa, amma asalin fa'idan da ke kanmu shine gane daraja da martaba na ladanci, na riƙo da ita, da kiyaye ta, da yinta akan gaba, da yinta bisa kyautata niyya, da yinta bisa cikakken sanin abin da kake faɗa, da imani da abin da kake faɗa. Dalili ne cikin dalilan da ko da an zo list ɗin 'yan gidan wuta, to malam ba ladanin masallacin ku a ciki insha Allah, ba ladanin masallacin ku a ciki insha Allah. Kai ma in kana so ba ka shiga, to kai ƙoƙari kai ma ka je a sake takara da sake ɗiban ladanan masallaci, sai ya zama in ka samu ka shiga, sai a yi maka wannan fatan alkhairin da wannan murna. Kuma wannan yake nuna kamar yadda muka ji wannan sahabin shi shi kaɗai ne fa, amma ya me ya kira sallah ya iƙama. Kaga kai kaɗai ma za ka zama ladanin kanka. Ma'ana ba abin ka zo ka rinka jin haushi ba ne, me yasa a masallacin ku ba a baka kiran sallah? Ah, to ai za ka samu wani waje da kai kaɗai za ka kira abinka. Mun gane magana? A kama hanya za ka Kaduna, kawai sai zama sallah ya riske ka a wani kofan wani masallaci ko a wani daji, kawai kwala kiran sallah a banka. A nan gurin da wanda zai ce ka tsaya ga ladan nan zai zo, ai kai ne ladan kuma kai ne liman. Sai ka kira sallah da nufin ka tabbatu akan hadishe da manzo Allah sallallahu alaihi da ya ce ma wancan sahabin alal fitra, kuma da nufin ya zama in ka ce ashhadu an la, kai ma a ce maka kharajta minan nari. Allah ya sa mu na ya sa'a. Mala ya ce wa Ibn Majah wa sahahahu al-Albani an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala man adhana 12 sana wajabat lahu al-janna wa kutiba lahu bi ta'dhinihi fi kulli yawmin 60 hasana wa li kulli iqamatin 30 hasana. Wancan hadisin mun ce hadisi ne ingantacce ko? Muka ce al-Imam Muslim ya fitar da hadisin namban hadisi na 382. To amma wannan hadisin malam ya ce hadisin sahihi ne. Al-Imam Ibn Majah ya fitar da hadisin a cikin littafin Sunan Ibn Majah namban hadisi na 726. Sannan Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya fitar da hadisin a cikin Sahih Jami'a, shi ma ya ce hadisin ingantacce ne a namban hadisi na 6000 da guda biyu. To amma Bisa bibiyan malamai da suka yi ma hadisin, a zahirin gaskiya hadisin bai inganta ba. Hadisin bai mai ba? Bai inganta ba. Hadisin da'ifi. Eh, wannan da muka karanta hadisin da'ifi ne. Na ya kamata a ce a sati da ya gabata in karanta hadisin. To amma duk lokacin da ka je Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya magana akan hadisi, to kafin kai sauran mu'arada, ma'ana kafin kai sauran warware abin da ya ce, sai ka natsu ka kalla duka wasu ɓangarora. Shi yasa jiya na wancan satin na daƙile kaina ban karanta hadisin ba, don ina da buƙatar in sake kallon wasu maraja a hadisin. Kuma a wannan har ya zuwa ƙarfe 6:30 nan ina zaune akan hadisin. A duk abin da ya ci gaba da bibiyan mu a cikin hadisin, ban ga wani malami ma da ya inganta shi ban ba shi ba. Haka maganan gaskiya hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. A ƙa'idan kuma hadisi da'ifi in mun zo kawai za mu tarjama ne mu wuce. Don haka ba za mu tsaya ɗaukan lokaci a bayanin wannan hadisin ba, kawai za mu tarjama shi ne mu wuce. Allah maɗaukin sarki ba mu lada da ladan karantawa. Shi a Sheikhul Albani da Sheikh Ibn Majah da suka yi ƙoƙarin fitar da ingancin hadisin, wanda yake malamai sun yi bibiye hadisin cewa ba haka ba ne, Allah ya ba su ladan aiki da suka yi da kuma ilimi. Malam ya ce al-Imam Ibn Majah ya fitar da hadisi kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi. Isnadin hadisin tana tukewa zuwa ga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, man azana, duk wanda ya kira sallah, duk wanda ya zama lada ne sana'an shi kiran sallah, 12 sana, tsawon shekara 12 yana me? Yana ladanci. Wajabat lahul janna, aljanna ta wajaba kan shi. Mun gane magana? Ya laita a ce wannan hadisin ya inganta. Eh mana, kaga ladananmu wanda zaka ji tun 2099 suke kiran sallah, kaga mana ya riga an wuce wajen. To manzo Allah sallama a wannan hadisin duk da bai inganta ba, ya ce duk wanda ya kira sallah, ya sana'an kiran sallah ladanci tsawon shekara 12, to aljanna ta wajaba gare shi. Wa kutiba lahu bi ta'dhinihi fi kulli yawmin 60 hasana. Kullum in ya kira sallah za a bashi lada 60. Wa li kulli iqamatin 30 hasana. Duk iqamin da yayi a kullun yana da lada, yana da hasana kwara 30. Mun gane magana? Amma dai hadisin bai inganta ba. Sai an kai 12. Na'am? Allah ya kyauta. Bai inganta ba. Na so a ce hadisin ya inganta, to amma duk yanda na ya zama in gano ingancin shi, ni ban gani ba gaskiya. Ban gani ba. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a wannan zamanin ba a malamin hadisi da sanin kanakan hadisi irin shi ba, ba yi ba. Har yanzu an ba wa duk wata mace ƙalubale in ta isa ta haifi irin shi a sanin kalikancin mene likitancin cikin hadisi, ba a sani ba. Mun gane magana? Allah ya yafe mishi ya kuma gafarta mishi. Eh, wannan yake nuna maka shi mutum nawa yake. Ai ma ya kai tara ya gode, akwai wanda biyu ne, ko taran ma bai kai ba. To amma dai duk cikan shi malam tara ne. Mun gane magana? Alkamalu lillah. In cika a ce kai 1000% wannan yana wajen Allah ne. Amma wanda ba Allah ba, to malam za ka same shi a daidai can, ba laifi ba ne kuma ka same shi a kuskure can. Mun gane magana? Shi yasa a ƙa'idan Allah in ya ce zai sa mutum a gidan aljanna, ba yana neman wanda zai je ba zunubi ba ne, a'a, yana neman wane ne ladan tarin jaye zunubi. Duk nasoshin haka suka yi magani. Fa amma man thaqulat, tunda aka ce thaqulat yana nuna akwai ɗayan ko babu? Akwai. Sai dai ana neman ka je ma Allah Da 50 ne da ɗigo ɗaya. A wajen Allah malam ka wuce wajen. Ma'ana kana da 49.9. Ai duk sun zama malam iska. Kawai sai dai malam kaga kawai ina muku haka, ina shikenan kawai. Kayya kayya, a ci gaba da karatu, kaka bata min rai. Allah dai ya shige, ya sa dai mu shige dai, amma dai kaka kawo maganan ka riga ni. Yanzu a tashi karatun. Warawa Abu Dawud wa sahahu al-Albani an Uqbah ibn Amir. Wani abu da nake so in ba mu labari akan kissan Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, wai ku gane waye shi. Ina ganin a wani ɗan takaitaccen clip ko kuma a sharhin Bulugul Maram da Sheikh Muhammad Salih bin Usaimin da yake magana akan waye Sheikhul Albani, duk sun yi rayuwa tare. Wata rana ɗalibin Sheikh Muhammad Salih Usaimin ya yi mafarki, sai mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka san Allah ya datar da kai kana mafarki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan gamdakatan ne na Allah, wanda Allah ya bashi, Allah ya ƙara mishi ni'iman ya zama ya ƙara yi. Kamar ni kenan, wanda bai taɓa yi ba Allah ya mishi ni'iman ya zama ya gani. Eh, zan ba ku labari wata rana mafarkin da ya yi da manzo Allah sallama, har ma muka yi magana. Yana ganin manzo Allah sallama sai shi ɗalibin sai yake tambayar manzo Allah sallama, ya ce ya Rasulullah, a wannan zamanin yanzu idan ya zama hadisinka ya zama ya shige mun duhu akan ya inganta ko bai inganta ba, akwai wani wanda za ka yi min nuni da shi a matsayin shi zan je ya gaya min ingancin hadisin ko aka san haka? Ma'ana akwai wani wanda ya san ilimin kanikancin sanin magananka bisa ga bibiyan tafarkin magabata? Sai manzo Allah sallama sai yake ce ma wannan ɗalibin Usaimin din, yace idan ka ga hadisi na ya shige ma duhu, ka je ka tambaye Muhammad Nasiruddin Albani. Wannan ɗalibi na Usaimin yana wayan gari ya dako sammako ya zo ya sami Sheikh Usaimin a gida. Ya ce mashi kaji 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 mafarkin da na yi. A lokacin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yana garin Makka. Yana jin wannan labari Usaimin ya ce ina zuwa, ya ɗauki moto ya duka, bai tsaya ko ina ba sai gidan Sheikhul Albani, sai je ba shi wannan hadiya, wannan mafarkin na yanzu yanzu aka yi ta. Wannan yana nuna maka wane ne Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Daga yau in ka ji ana maganan Albani malam, kawai kai shiru. Eh, ka faɗa alkhairi akan shi ko kai shiru. To shi yasa kuka ji in nan gurin ya inganta, kuka ji na ce muku na kasa natsuwa da in ce bai inganta ba, sai da na sake bin hanyoyi kusan sha kaza daga sati mai zuwa zuwa yau, sannan har na natsu da cewa in iya faɗa muku hadisin bai inganta ba. Allah ya saka mana da alkhairi ya karɓa mana. Wa rawa Abu Dawud wa sahahu al-Albani an Uqbah ibn Amir qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu yu'jibu rabbuka min ra'i ghanamin fi ra'si shadhiyyati al-jabal yu'adhdhinu bis-salati wa yusalli fa yaqulu Allahu azza wa jalla انظروا إلى عبدي هذا يؤذن ويقيم الصلاة يخاف مني قد غفرت لعبدي وأدخلته الجنة. Wannan hadisin ya inganta. Al-Imam Abu Dawuda ya fitar da hadisin namban hadisi na 1030, da kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya fitar da hadisin a Sahih Jami' namban hadisi na 8000 da kuma 100 da guda biyu. Malam ya ce Al-Imam Abu Dawuda ya fitar da hadisi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin. Isnadin hadisin ta take zuwa ga sahabi Uqbah ibn Amir. Qala Uqba ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu, naji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa ya'jubu rabbuka, ubangijinka yana mamaki. Mun gane maganar? Ashe wannan dalili ne cikin dalilan ashe Allah madaukakin sarki yana mamaki. To amma ya mamakin yake irin nawa da naka? A'a, wannan mamaki ne da ya bar ma kanshi sani da ilimin shi da buwayen shi.
Mun gane maganan? Wannan shine tafsirin da Ahlus sunna in sun zo kan maganan suna da sifa na Allah suke yi. Amma yana yi, eh yana yi, irin nawa ne? A'a, ya yake? Ba mu sani ba. Min ra'i ganamin, akan wani makiyayi da yake kiwon awaki, fi ra'si shadhiyatil jabal, wanda zai tsinci kanshi a saman wani kututturen dutse. Shadhiyatul jabal yana iya ɗaukan gefen dutse, sannan yana iya ɗaukan mutumin da zai hau saman dutse. Malam, in cikin inda za ka gane ni'ima da buwayan Allah, ka je ga yadda Allah yake ije dutse. Sai ga dutse ya kai dutse, sai ka ga wani gungume mai gashi ya kama hanyar gangarowa, kuma sai ga ya tsaya. Yanda za ka yi tunanin ka barin ɗan ture shi ya tafi, duk garin ku tashi ku ture shi gani zai tafi ko ba zai tafi ba, yana nan nan. Mun gane magana? To wannan dutsen da ya zama ɗan ƙaramin da kaman ka ci ga yanan zai gangaro, to ana kiran shi ma da shadhiyatul jabal. Mana Ubangijinka yana mamakin a ga wani makiyayi da yake kiwon awaki da zai tsinci kanshi a saman wannan dutsen wanda yake saman ko gefen dutse, amma lokacin sallah yayi, yu'adhdhinu bis salah, ya kwada kiran sallah shi kadai ba, wa yusalli, ya sallah abin shi. To da zaran ya kwada kiran sallah, yayi kama, yayi sallah, fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Ubangiji ta'ala abin ya girmama a wajen shi, sai ya ce masuwa mala'iku mana, ai su ne suke wajen Allah malam. Sai ya ce unzuru ila abdi, wai ku ba kwa ganin bawana ne? Hadha gayi nan, yu'adhdhinu, shi kadai zai kira sallah, wa yaqimu sala, wa yuqimu sala, yayi iqaman sallah, ya tsaye da sallan. Duka meye dalilin da yasa yayi haka? Ya khafu minni, yana haka ne don tsoro na. Me zai sa mutum ya ga yayi wannan ba tsoron Allah ba? Akwai wannan ga gan shi a wajen sallah, ya san za a gan shi ne sai ya zo, amma dan ba za a gan shi ba fa, ba za a gan shi ba, ba ma za a gan shi a sallan ba. Shi sa da Allah da ya tashi lafta ma munafukai mugun sifa, sai ya sifata su da irin wannan sifan. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina baina dhalika la ilaha illa wa la ilaha illa. Haka ya sifata su da shi, da cewa su munafikai suna ƙoƙarin wai su yaudari Allah ne, wa huwa khadi'uhum, Allah na mayar musu da wannan yaudara. Wa idza qamu ila salati, in sun miƙe zama su yi sallan, to qamu kusala, za ga sun yi sallan cikin nuna gajiya da kasala, suna yi su ga an takura musu. Da zaran an zo malam an buɗe sallah aka karanta shafi dai, shikenan hankalin shi zai tashi, ya je gida yana balbalin bala'i kawai, sai kuma tsaya mutane limamai yanzu ba su da tausayi. Amma fa sai ya zauna fa yana mitin ɗin jam'iyya, sai ya awa ɗaya tsaye bai damu ba. Sai ya zauna kawai ana kallo ko ana tattaunawa na abu, sai ya minti 30 bai damu ba. Amma idan an zo an yi shafi dai, shikenan hankalin shi ya tashi. Ka san akwai wanda shi ya zo masallaci ya ji limami ya jawo cikin Ƙur'ani da bai iya ba, shikenan an matsa sallan, sallan an takura musu. Kawai shi dan me za a jawo inda bai iya ba, tunda bai iya nan ba, to wannan limamin ba dai jan sallah ba. A mu daina wannan. In zuciyanka na baka wannan, ka cire, alama ne cikin uzurori da munafikai suke neman makawunansu. Sai Allah ya ce yura'unan nasa, kai sallan ma in za su yi, za su yi don mutane su gani ne. Shi yasa ba za ka gansa a sallan da mutane ba za su gane su sosai ba. Shi yasa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salloli guda biyu munafikai ba sa zuwa, sallan isha'i da sallan subahi ba za su zo ba, saboda ai lokacin da duhu ba za a gane wane ya zo ko wane bai zo ba. Ƙila yanzu da ya zama da wuta da sola, ƙila su ce ai daidai daidai abin nan dai. To amma sallan azhar zaka gansu, la'asar zaka gansu, magriba tun da garin bai gama duhu ba za ga sun leko, amma daga isha shikenan.
La yadhkuruna Allah illa qalil. To mana tun da kaga shi kadai fa yake a filin daji, ya zama lokacin sallah ya kira sallah, yayi iqama, yayi sallan, kai wannan ka jinjina mishi, yana da imani. Shi sa Allah madaukin sarki abin zai bashi sha'awa. Mun gane magana? Ya khafu minni, Allah zai ce mala'iku ga yanan tsoro yayi haka ne dan yana tsoro na. Sai ya ce qad gafartu li abdi, ku shaida ba wannan nawa na gafarta mishi, wa adkhaltuhu aljanna, na shigar da shi gidan aljanna. Saboda ya nuna malam imanin shi ba photocopy ba ne, ya zo ne da imani na gaskiya, ta yanda gashi a wajen da ba wanda ya gan shi, ba wanda ya san shi, ba wanda yake lura da shi, amma ya san girman Allah da lokacin sallah yayi zai kwala kiran sallah, zai yi iqama, zai yi sallan shi. To kaga wannan dalili ne cikin dalilan da ya sami me ya samu rabauta, shi ma ya samu rabauta daga shiga gidan wuta. Hadisin karke kuma babin karke, babin da malam ya mata take da man azana, duk wanda ya kaga wanda ya kira sallah wa salla wahdahu, ya salla shi kadai fi sahara, a falalan daji, falalan dutse, sallatal fahul mala'ika. To a zahiri ba shi kadai zai sallan ba, a zahiri shi za ku gani, amma a bayan shi mala'iku za su zo su yi jam'i da shi. Eh mana, eh ban ji ba, ya zama liman. Yawwa, abba ya gane da darasi, ya zama liman, ya zama liman. Watakila ma har da wasu rabo na aljannu. To amma dai a lokacin dai su kuma sai su yi, in aljannin ne su ya haƙuri, kar a ce sami Allahu liman abdu sai rabbana lakal hamdu. A shaidanu ina za su yi sallah? A'a, wai shine nake musu nasiha. Kaga ai ka zo kana sallah ka dage ka ce sami Allahu liman hamida, ka ji wani ce rabbana walakal, ai kafin ya gama kai kuma ka shigo cikin gari abinka. Eh, hadisi ɗaya ne yanzu yana haɗe da wancan sai mu ƙarike. Rawa Abdurrazzaq wa sahahu al-Albani an Salman al-Farisi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salman al-Farisi na taɓa ba da tarihin shi a nan gurin, na san na ba da. Yake cewa idza kana ar-rajulu bi ardi qiyin, haka ake karanta wajen. In kun lura wannan bai muku me ba, bai yi wasalin shi ba. To ko da ba za ka gane, amma wannan wurin ka gane yadda ake faɗan shi qiyin. Idan ɗayanku ya samu kanshi zai sallah a wani falalan waje, shine ƙi, wajen da yake falalan daji ne, dutse ne, fahanati sala, sai lokacin sallah ya riske shi, falyatawadda, manzo Allah ya ce je ya alola. Wa in lam yajid ma'an, in bai samu ruwa ba a wannan, falyutammim, falyatayammam, yeme ya buga ƙasa ya taimaman shi. Za mu zo mu magana akan taimama a gaba. Fa in aqama, idan ya zama yayi iqama ne, salla ma'ahu malakahu, sai mala'ikun shi su salla tare da shi. Su waye mala'ikun shi? Jamil, waɗannan biyun da suke tare da shi. Da Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Amma da aka ce cewa raqibu da atidu, na dama raqibu, na hagu atidu, wannan kuskure ne. A ba siffan su ne, ba wai sunan su ne raqibu atidu ba. Shi na daman raqibu sunan shi, atidu sunan shi, siffan shi atidu, siffan shi ne raqibu sunan shi atidu, siffan shi ne atidu. Na hagu ma siffan shi ne raqibu, siffan shi atidu. Me sunan su? Allahu a'lam. Ba sunayen su ba ne. Mana ba wani lafazin da bawa zai faɗa face a tare da shi akwai raqibu wanda yake tare da shi, dab da shi. Ba wani abu da ya kai shi kusa da shi, shine raqib. Atid ko da yaushe yana nan, baya zuwa ya dawo. To na farkon yana da wannan sifan, na biyu ma yana da wannan sifan. Mun gane maganan? Kaji ana ai su na wannan shine raqibu, wannan atidu, wannan kuskure ne a tafsiri. Allah ya yafe mana da malamanmu. An ɗora mu wannan, mu ma mun ba da wannan tafsirin, amma da Bincike ya ƙara aka gane ashe ba sunayensu ba ne, siffansu ne. Na farko Raqibu Atidu ne, shi ma na hagu haƙi Raqibu Atidu ne. Amma na farkon kamar yadda ya tabbata yana rubuta lada, na biyun yana rubuta, amma me ya sunansu? Allahu a'lam. To idan mutum ya zama ya kira sallah, ya alola, ko bai samu ruwa ba ya taimama, sai ya zama ya iqama ya sallah, kaga ai bai kira kowa ba ko? To shi da waɗannan mala'ikun biyun za su yi sallah, shi yana gaba su suna baya. Wa in azana, manzo Allah ya ce amma in ya kwala kiran sallah, wa aqama, ya kuma yi iqama, salla khalfahu junudullahi. To malar rundunan Allah haka za su yi ba sallah a bayan shi. Kaga rundunan Allah wa ya san iyakansu? Ai wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Da ya ce rundunan Allah yana nufin mala'iku, aljannu, ƙwari, dabbobi, duka ba da da ma abin da baka sani ba kawai ka bar shi haka, saboda junudullah. Kuma gashi Allah ya ce ba wanda ya san yawan junudun Allah sai shi. To junudun lahi rundunoni ne na tawaga za su yi sallah da shi, ma la yura tarfahu, irin yawansu ma ya kasa wai ka gane wai ga ƙarken waɗancan ga ƙarken wancan, yawan ya sa ba za ka iya ganewa ba. To amma zai samu wannan ne in ya zama lokacin sallan yayi ya kira sallah. Ai kiran sallah meye? Gayyata ne. Kaga wancan da ya iƙama bai kira sallah ba sai ya zama shine kawai da 'yan mala'ikun shi guda biyu. Wannan da ya zama ya kira sallah, kaga sai ya kira jama'a na rundunar Allah sai su zo su yi sallah tare da shi. Shi ma wannan hadisin ya inganta, hadisi ne ingantacce. A Abdurrazzaq As-San'ani ya fitar da shi a musannaf nashi a namban hadisi na 1778. Haka Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya fitar da shi a Sahih Targhib wa Tarhib namban hadisi na 249. To ina ganin sai mu tsaya a nan gurin. Idan Allah ya raya mu sati mai zuwa sai mu ji. Na'am,
Fasarar ma la yara
rundunan da ya zama ba a iya ganin ƙarkensu, ba za a ga kana ƙarkensu ta nan ko ta nan ba, yawan yayi yawa, barafahu barafin ɓangare da ɓangare, to ba a iya gane yawansu. To in Allah ya raya mu sati mai zuwa, to zai mana karatu akan siffan kiran sallah. Maimaita ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la, yana da falala. Zamu ji shine hadisin da za mu karanta, shine at-tahlilu ba'da al-adhan sababan min asbabil maghfirati dhunubi insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ya sa mu tarayya cikin lada, inda muka yi kuskure Allah ya ganar da mu kuskure ya shafe shi a cikin ilimin mu da zakatanku. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.